أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الكريم المنان، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم، وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذرياته من دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. Amma ba'du, assalamu alaikum ya jama'atal muslimin. Bayan ƙarin godiya ga Allah da ya haɗa mu a wannan rana mai albarka ta Juma'a, 29 ga watan Jumadal Awwal, hijiran fiyayya halitta Allah ga baki ɗayanta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga Makka zuwa Madina shekara 1441, wadda ta daidai da 24 ga watan Januwari, milladiyar haihuwa Annabi Isa ɗan Maryam shekara 2020. Mun haɗu a garin Tulu a cikin ƙaramar hukumar Toro, jihar Bauchi, don rako malaminmu, shugabanmu, babanmu, Sheikh Yusuf Muhammad Sambo Rigacikun, don mu gabatar da wannan wa'azi a ƙarƙashin mimbarin ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatis Sunna, wacce kowa ya santa dama tun farkon da aka kafa ta shekara 42 a garin Jos aka kafa ta. Wannan ƙungiya mai albarka, muna ma gabatar da addu'o'i ga malam da ya assasa ta, Sheikh Ismaila Idris bin Zakariya, da malaminsa Sheikh Abubakar Mahamudu Gumi. Allah Ubangiji ka saka musu da alheri, kai musu gafarar laifukan da suka yi maka ya Allah. Sauran malamanmu da suka gabace mu, Allah ka yafe musu. Iyayenmu, Allah ka yi musu rahama. Yadda muka haɗu nan, Allah ka haɗa mu gidan aljanna. Allah ka tausaya mana, Allah ka tausaya mana, Allah ka tausaya mana. Bayan haka, malam da ya janyo mu wannan tafiya, muna roƙon Allah ya saka masa da alheri, ya zame masa wato maga isa ga dukkan al'amuransa, ya mana gafara baki ɗaya. Adawu ya ruwaito wani hadisi, ya ce mun zo tare da ni da Ubaidu bin Umairi don mu je mu gaida Nana Aisha. Kun san Nana Aisha wata mata ce wacce Allah ya mata daraja da kima da matsayi da mutunci a wajen Allah. Dalili kuwa, mijinta shine yafi kowa daraja da matsayi da kima a duniya da lahira. Duk abin da Allah ya halitta babu kamar Annabi Muhammad. To sai ya zanto shine mijin Nana Aisha, kuma yana santa, kuma tana da wasu abubuwa guda 11 wanda duk duniya ba macen take da waɗannan abubuwan guda 11 sai ita Aisha. Tana daga cikin mutane masu daraja Aisha. Shi yasa kaga idan mutum baya san Aisha ko yana zagin Aisha, ko a Najeriya yake, Allah baya bari ya huta. Sai Allah ya jarbe shi da sa baƙaƙen kaya, ya taso tun daga Kamba har Zaria yana tattaki a ƙasa. Me ya kawo wannan? Ya taɓa mutuncin wanda Allah ya bashi mutunci. Da Ubaidu bin Umairin ya gaida Nana Aisha, ta ce da shi, "A ya Ubaidu, sai yau kuma ka tuno da mu?" Bi ma'ana ta yi farin cikin ganinsa. Ya ce ne aiki da wani zance ne na Annabi sallallahu alaihi wasallam, ka rinka ziyara kana yankewa domin a soka. Shi fa ba sahabi ba ne, tabi'i ne. Yana faɗin wannan sai Aisha ta ce mishi, "Bar zancen, kakka faɗi maganar da baka ji a wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam ba." Kaga yadda ilimi yake. Ita matan manzon Allah ce, amma bata san hadisin ba. Shi yasa idan kana neman ba kauye a cikin addini, shine wanda ya ce ya san komai, duk abin da bai sani ba babu shi, duk abin da bai gan shi ba ko bai san shi ba to shi babu shi. A'a, ka bari kowa da inda Allah ya bashi. Umair bin Ubayd ya ce sai muka tambaye ta, Ubayd bin Umair, kamar yadda Ada ya ruwaito, ya ce sai muka tambayi Aisha, ya ce abin da ke tafi da mu na mun zo ne ki ba mu labarin abin da ya fi baki mamaki game da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, mafi ban mamaki. Sai Aisha ta yi shiru. Da Nana Aisha ta yi shiru, sai ta ce wani dare Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, mijina ya roƙe ni, ya ce yana son in bashi kyautar daren nan gabaki ɗaya gana da Ubangiji. Ta yana buƙatar kada ma ya kusance ta ko ta kusance shi, a bar shi ya sallah ya gana da Allah. Wanda sallar za ka yi in baka ambaci Annabi sallallahu alaihi wasallam ba za ta ji inda take zuwa ba. Idan baka yi ta yadda manzon Allah sallama ya zo da ita ba, sallar ba za ta je ba. Amma manzon Allah ya ce ki bani dama Nana Aisha tace, ni ko a duniya babu abin da nake so ya manzan Allah illa in ji ni kusa da kai, amma duk abin da kake so ina so, dan haka na ba maka wannan daren gabaki ɗaya ka gana da Allah. Manzan Allah ya tada sallah. Aisha na bada labari, yana sallah sai ta ga manzan Allah sallama yana kuka, kuka mai shashaka da jin tsoro da damuwa saboda tunanin girman Ubangiji. Ta ce manzan Allah bai gushe ba. Ka fa duba Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanda ƙaunar shi ita ce tikitin ka na shiga gidan aljanna. Billahi allazi la ilaha illa huwa, duk wanda ya adawa da manzan Allah sama, kowa ya uban shi ba zai shiga aljanna ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam, ta ce idanun sai ya cika da kumatun sai ya cika da hawaye, gemun sai ya jike da hawaye. Nana Aisha ta ce hatta hawayen da yake tsiga a gemun yana tsiga a ƙasa zuwa inda yake tsaye saboda damuwa abin da yake gaya ma Allah. Manzan Allah sallama na yin sallan nan yana kuka har lokacin sallar asubahi yayi, inda Bilalu ke zuwa ya gaida Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da shi zan kira sallah. Da Bilalu ya shigo ta ƙofar nan sai ta da manzan Allah na kuka, sai ya ce, a lima tabake ya Rasulullahi wa qad ghafara laka ma taqaddama wa ma ta'akhkhara? Dan me kake kuka bayan Allah ya gafarta maka abin da kai da wanda baka yi ba? Shi fa manzon Allah bai taba laifi ba, bai taba kuskure ba. Duk abin da zai sai Allah ya dora shi akan daidai, sai Allah ya tace ya gyara sannan zai bari yayi. Yace a afala akuna abdan shakur, baka tunanin, baka san ni yanzu ba zan zamo daga cikin bayi masu gode ma Allah ba? Yanzu a cikin abin da Allah ya halitta akwai wanda Allah ya ma ni'ima kamar manzon Allah? To bai gushe ba yana gaya masu. In jina na Aisha ya ce daren jiya wasu ayoyi sun sauka cikin Alkur'ani zuwa gare ni. Ya faɗi kalmar wailun, wani kwari ne, wani narko ne na azaba, Allah kada ka nuna mana shi. Ya tabbata ga mutumin da aka karanta waɗannan ayoyin ya wuce waɗannan ayoyin bai yi tunani ba, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallama. Allah ramma, Allah ya ce inna fi khalqis samawati wal ardi waqtilafil
إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب.
Inna fi khalqis samawati wal ardi, lalle ne cikin halittar sama da halittar ƙasa, waqtilafil layli wan nahari, da sabawa dare da rana, a shigo da dare, daren wata ran ya tsawo, wata rana rana tafi daren tsawo. Wannan aikin ba a taba gajiyawa ba saboda Allah ke aikin, ba mai taimakon sa a cikin aikin. To wannan sabanin dare da rana ɗin nan la'ayatin, abin lura ne na aya ga mai hankali, ga wanda yake gane abin da Allah ya karantar. Sai Allah ya ce su wane ne waɗannan mutanen masu hankali?
الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والأرض ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار.
Allazina yazkuruna Allah qiyaman wa qu'udan, su ne masu ambatan Allah a tsaye ko kuma suna zaune, wa ala junubihim, ko suna kishin gide. To ba abin da suke sai zikiri, ba irin zikirin da aka ce haka ake yi ba. Ba a yin ibada sai yadda manzon Allah ya karantar. Yanzu wani zakiru ya sha ƙwaya, ya sha to, ya sha ƙwaya, iya ƙwaya, yana zikiri, gashi zikirin kamar abin arziki, cewa yake Allah Allah Allah, yana fayi fa. Can sai aka zo aka gitta, yana cikin wa'azin nan mala, kawai sai aka gitta da shinkafa irin dafafiyan nan kamar za ta kalmar shahada mala. Amma yana ganin ce shinkafa shinkafa shinkafa, kaga zikirin kuma ya tashi daga Allah. To ba irin wannan zikirin ba. Yana gaya ma, yana yin ganganci. Allah ya ce su ne masu wannan ambato, wa yatafakkaruna fi khalqi samawati wal ardi. Kaji muhalli shahid, yana tunanin wanda ya halicci saman nan da ƙasa. Kai da kaga wani gidan, kai ka san wannan mai gidan nan ba sa'an ka ba ne. Wallahi wata mota ko malam ya gita gaban ka, kai ka san wannan ba irin ka ba ne malam. Dan zaka ga mota malam da kanta malam, ita da kanta in ka kalle ta kai ka san mota ce. Wani gidan da ka je ka tambayi gidan nan, kai ka san ba naka ba ne. To dubi yadda Allah ya gina sama, babu fila ko guda ɗaya, ba abin da ya tokare ta, da adalcin Ubangiji ya ba da umarni ta tsaya. Kuma saman nan kai ka san babu wani injiniya da ya isa ya zana ta, kuma ba mai gudanar da ita sai Allah. To suna tunanin cikin halittar samai da ƙasai, suna cewa rabbana ma khalaqata haza batilan, ya Ubangijinmu, ya uban, baka halicci wannan sama da ƙasa nan dan wasa ba. Subhanaka, tsarki ya tabbata gare ka, faqina azaban nari, Allah ka tsare mu daga azabar wuta. Sai kuma suke cewa mene a cikin addu'a su? Suna cewa rabbana innaka man tudkhilin
ربنا إنك من تدخل النار فقد أخزيته وما للظالمين من أنصير.
Rabbana, ya Ubangijinmu, innaka man tudkhilin nara, duk wanda ka shigar da shi cikin wuta, faqad aka zaita huka, wulaƙanta shi, ya shiga uku, ya lalace. Allah ka tsare mu.
Wa ma lizalimin min ansar. Azzalimai wanda ba san girman Allah ba su da mataimaki. Allah ka kiyaye. Suna cewa mene a gaba? Rabbana innana sami'na munadiyan.
ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا.
Rabbana faghfir
ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار.
Suna cewa rabbana, ya Ubangijinmu, innana sami'na, haƙiƙa mun ji wani mai kira ne, yunadi, yana yin kira, lil imani, ga imani, fa amanna, Allah mun yi imani da shi, shine Annabi Muhammadu
sallallahu alaihi wasallam.
Rabbana faghfir lana dhunubana, ya Ubangiji, dan haka ka gafarta mana zunubanmu, wa kaffir anna sayyi'atina, ka goge mana dukkan laifukan da muka yi Allah, wa tawaffana mal abrar, kuma Ubangiji ka karɓi rayukan mu tare da mutanen kirki wanda suke samun gidan aljanna. Sai suke rufe addu'a suna cewa mene? Rabbana wa atina ma wa'adtana.
ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد.
Innaka Rabbana, ya Ubangiji mu, wa atina ma wa'adtana, Ubangiji ka cika mana kyautar da kake yi ta baiwar da kai alƙawari ta harshen manzanninka, wala tukhzina yawmal qiyamah, ya Ubangiji kada ka tozarta mana tashin alƙiyama, innaka la tukhliful mi'ad, Ubangiji kai baka tozar, baka saba alƙawari ya Allah. Shi dan adam in gwamnati ce za ta yi muku titi, in ba ku zaɓe ta ba ce ta fasa, ka sani ko? Yanzu wannan iskar da muke shaka, Malam ya zo ne? To yan uwa, kafin karkare ina ba da haƙuri, ina son mu yi rayuwa irin wannan rayuwa mai kyau, mu gane girman Ubangiji. Idan mutumin arziki ya mutu, sama da ƙasa tana kuka saboda tafiya da hawa da sauka da ake na aiki. Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ya gaya mana abin da ya faru da Sa'adu dan Mu'azu. Sa'adu dan Mu'azu ya musulunta zamanin da manzon Allah sallama ya rayu a Madina. Shekara 10 nan da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya a Madina, tunda Allah ke halitta zamani ba taɓa zamani mai albarka da amfani da tunani da yadda ƙwaƙwalwa ta yi aiki irin zamanin da manzon Allah ya zauna a Madina shekara 10 ba. Saboda lokacin manzon Allah sallama ya zo da shari'o'i, lokacin aka yi yaƙe-yaƙe, lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi abubuwan da ya suka isar da duniya gabaki ɗaya, ya ɗora mu akan saiti. Sa'adu dan Mu'azu a matsayin shi na jagoran kabila Ausu, amma bai yi hasada ba, bai yi sharri ba, bai yi dungu ba, bai ma manzon Allah kwashe kafa ba, sai ya da'a ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ranar da ya mutu, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce saboda darajar shi a wajen Allah, al'arshin Allah sai da ya kama zai karye saboda bakin ciki. Me ya kawo mishi wannan? Mutum ne mai zumunci, mutum ne mai haƙuri, mutum ne mai da'a. Ya ce tunda ni shiga musulunci Allah ya bani ƙarfi akan abu guda uku. Sa'adu dan Mu'azu ya ce Allah ya bani ƙarfi, idan na tada sallah na ce Allahu Akbar, ya ce bana tunanin abin da ke gabana ko bayana, ban san na haguna ko dama na ba, saboda zuciyata ta koma zuwa ga Allah. Ba irin sallar yanzu ba, mutum yana sallah kuma malam yana matsa waya, yana jiran alert, yana sallah yana kora awakai, yana sallah yana hararar wani, yana sallah yana kulla sharri. Allah ka raba mu da irin wannan. Ya ce abu na biyu, idan na gagawa za a wuce da ita, aka ce wane ya mutu, ko mutumin arziki ko na kirki, ya ce sai in samu damuwa, ina ganin ina cikin ɗaya daga cikin biyun nan. Shi tana hana shi bacci. Wani ko a cikin a makabarta ma sai ya gulma saboda rashin jin tsoron Allah. Wani a makabarta sai ya sata, wani aikin haji zai je ya sata. Ya ce to shi yana da wannan. Ya ce abu na uku da Allah ya bashi ƙarfi, bai taɓa wasa da maganar Annabi Muhammad ba sallallahu alaihi wasallama. Allah ya bashi, ya hore masa girman maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ƴan uwa, kada mu rabu da Annabi. Duk wanda ya nesa da manzon Allah sallama bashi ba rahama. Mu yi ƙoƙari mu bi abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya karantar da mu, mu riƙe tauhidi da kyau, mu sa 'ya'yanmu a makaranta masu tarbiyya, mu yi haƙuri da iyalinmu, mu kyautata ma iyayenmu, mu daina zagin malamai, mu kiyaye haramun, kuma mu kiyaye dukkan abin da ba mu da tabbas akan shi, mu yi hankali da bakinmu, irin maganganun da muke faɗa na wanda ba mu ji ba, ba mu gani ba, mu tabbatar ba, kada mu tara maka mu zunubi. Allah ka sa mu gane wannan. Ina roƙon Allah, yadda ka haɗa mana, Allah Ubangiji kai mana gafara baki ɗaya, da ni da ku da malam da waɗanda suka rako mu. Allah Ubangiji ka sa mu haɗa gidan aljanna. Shugaban malamai ta ƙasa, Allah ya saka masa da alheri. Ina roƙon Allah, Allah rama matanka nawa? A'a, kai Allah rama ya yi min overtaking, amma to Allah ya sa mu dace. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Allah ya saka da alkhairi. Shugaban matasa kenan na jihar Kaduna, Allah ya saka da alkhairi. Yanzu.